أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق بأحديته والخاتم لما سبق بواحديته ناصر الحق بالحق بأحمديته والهادي إلى صراطك المستقيم بعبوديته وعلى آله نقطة قدسه ومنبع أسراره ومظهر تجلياته ومجمع شؤونه ومحل تشكلاته، صلاة وسلاما تحققنا بهما يا الله بحقائق الاسم الأعظم والصلاة الفاتحة والصلاة العلية والصلاة القدسية بجميع صلواته الغيبية وباطن سرها العلي الأعلى الأحوط والتصرف بها في الظاهر والباطن وفي السر والعلن حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وجماعة السلام عليكم. Za mu tashi a cikin mu wadda Allah ka yi muna bayani akan kahin ya talici Annabi Adamu yadda ya yi da mala'iku. Amma wani abin lura a nan shine a cikin farkon wannan kissa Allah ya ba mu labarin cewa wa iz qala rabbuka inni ja'ilun fil ardi khalifa, yayin da Ubangijinka ya ce ma mala'iku ni mai sanya halifa ne a cikin duniya. To kaga abin tambaya nan shine, to ai shi Allah in zai aikata abu ai ba sai ya tambayi kowa ba, kuma ba sai ya bi shawarar kowa ba, saboda shi Allah fa'alul lima yuridu ne. To amma ya an ka yi kayan Allah ya talicci mala'iku sai ya zo ya biɗi shawara, kayan Allah ya talicci annabi Adam sai ya nemi shawarar mala'iku akan wannan talittar da zai yi, kuma ya faɗa musu ga abin da zai sa annabi, ga mukami ko matsayin da zai ba annabi Adam in ya talicce shi. To kaga wannan ana fahimtar cewa abin da ake hikima a cikin wannan shawartar da Allah ya yi ma mala'iku shine ana son a fahimci cewa yana da kyau koyo shi babba in zai aikata lamari to ya shawarci na ƙasa gare shi, koyo shi shugaba zai lamari to ya bazzartar da hukunci shi ɗai, ko kuma bisa ga karan kai ne kawai ya rinka shawartar na ƙasa gare shi. Saboda ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai Allah ya ce mai wa shawirhum fil amri, ko manzo Allah ya mai umarni ya rinka shawartar sahabbai a cikin abubuwa, a cikin lamurra. Kaga wannan hikima tana nan ɓoye a cikin wannan aya. Haka nan kuma Allah ya bayyanar da gajiyawan mala'iku daga sanin ilimin gaibi, tunda su suna ganin ga su su an makusantan Allah, ga su su wasu hassuna ganin lahul mahfuz. To amma sai Allah ya gajiyar da su daga da nuna musu cewa fa ashe har yanzu akwai gaibin da ba su sani ba, har yanzu dai ba su san gaibi ba. Haka kuma Allah ya bayyanar da daraja ta Annabi Adamu da wannan tambaya da yamma mala'iku, saboda sai suna ganin kamar sun yi shi daraja, sai Allah ya nuna musu a'a, ai ya yi su, ai Annabi Adamu ɗin nan ya yi zai yi ma mala'ikun daraja, saboda shi zai zama halifan Allah a bisa ga bayan ƙasa. Sannan kuma muna iya fahimtar cewa har yanzu cikin wannan ayat bai halatta a bar wani abu wanda adda alheri mai yawa cikin shi ba, wai don ɗaya saboda ana ganin akwai wani sharri cikin shi. Saboda ai su mala'iku sun hango sharrin da a cikin talitta annabi Adam, sun kace ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. To amma shi ko Allah ya ce musu qala inni a'lamu ma la ta'lamu. Ashe shi ko Allah ya san akwai alherin da a cikin wannan talittar wanda su ko mala'ikun ba su sani ba. To daga nan sai a fahimci cewa ashe lallai duk wani al'amari da za a aikatawa, in dai wannan al'amarin an ga akwai alheri mai yawa cikin shi, to ko da ko akwai sharri ciki ne, to barin wannan abin bai halatta ba. To kaga waɗanga duk muna iya lura da duk waɗanga abubuwa ƙarƙashin wannan ayat.
To shine a cikin ci gaban bayani, sai bayan Allah ya tambayi mala'iku, bayan mala'iku sun ce ma Allah ya za a yi wannan halitta mai ɓanna da zubar da jini, Allah ya ce musu ya san abin da ba su sani ba. Sai Allah ya sanar da Annabi Adamu sunayen abubuwa. To duk waɗannan abubuwan gabaki ɗaya sai Allah ya bijiro da su ga mala'iku, ya ce to in kun ce kun sani, to waɗanga abubuwan ga sunan, ku faɗa min mene ne waɗanga abubuwan. To su ne mala'iku da Allah ya yi musu ga tambaya, sai sun ka ce qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal azizul hakim. Sai mala'iku sun ka ce ma Allah, qalu, sai sun ka ce subhanaka, tsalki ya tabbatar maka ya kai Allah. Wai tanzihan laka, suna masu tsalkakewa, ma'ana tsalkakewa ga Allah, anil i'tiradi alayka, akan gittowa a gare ka. Sun yi wa kalma ne don su tsalkake, su nuna su fa ba fajayayya suka yi da Allah ba. Su dai a'a, sun yi wannan magana ne akan shawara ko akan tambaya. La ilma lana, sun ka ce ma Allah, ai mu ba mu da wani ilimi illa ma allamtana, sai abin da ka sanar da mu iyahu, da shi wannan ilimin. Duk abin da baka sanar da mu ba mu san komai ba sai wanda ka sanar da mu. Innaka, haƙiƙa kai Allah, antal alimu, kai an masani, kuma alhakimu, kuma kai an mai hikima. Allazi la yakhruju shay'un an ilmihi, wanda yake wani abu bai hita daga ilimin shi, wa hikimatihi, da kuma hikimar shi, babu abin da ka hita daga cikin waɗannan. Qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce:
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Sai Allah ya ce ƙala, sai Allah ya ce ƙala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce ya Adamu, ya kai Adamu, anbi'uhum, ka ba su labari, ai al mala'ika, ka ba su mala'ikun nan labari, bi asma'ihim, da sunayensu, ma'ana sunayen al-musammiyat, sunayen waɗannan abubuwan waɗanda Allah ya tambayi su mala'ikun. Fasamma Adamu kulla shay'in, sai Annabi Adamu ya ambaci sunan komi da komi, bismihi, da suna ne kowane abu. Sai Annabi Adamu ya ce to wanga sunan shi kaza, wanga sunan shi kaza, wanga kaza. Wa zakara hikmatahu, kuma Annabi Adamu ya ambaci ga hikima wannan abin. Kowane abu in ya faɗa mu mala'iku sunan shi, kuma zai faɗa musu ga hikimar da Allah ya sa a ciki ne, ga abin da a amfanin wannan abin. Allati khalaqa laha, allati khuliqa laha, wanda saboda ita an ka talice waɗannan abubuwan. To falamma an ba'ahum bi asma'ihim, yayin da shi Annabi Adamu ya ba su labari da sunayen abubuwan, qala ta'ala lahum, sai Allah ta'ala ya ce ga su mala'ikun taubihan, akan zargi, tunda sun gitto mai tun farko. Sai Allah ya ce musu alam aqul lakum, shin ban ce muku ba, inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi, ni na san, ni an masanin gaibin sammai da ƙasai gabaki ɗayansu, wa a'lamu ma tubduna, kuma na san abin da kuka ɓoye ba, abin da kuka bayyana wa, tazharuna min qulubikum, ma'ana abubuwan da kuka bayyana wa daga zukatanku. Ataj'alu fiha, kamar yadda su mala'ikun nan sun ka tahi can sun ka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha. To wai Allah na faɗa musu duk waɗannan maganganun da sun ka yi, to ai duk ya san da su gabaki ɗaya. Sannan wa ma kuntum taktumun, da kuma abin da kun ka kasance kuna ɓoye shi, wai tusirruna min qulubikum, kuna ɓoye su daga cikin zukatanku, kuna cewa lan yakhluqa Allahu akrama alaihi minna wala a'lam, ce wanda kun kai ai Allah ba zai halicci wata talitta wadda an mahi girma ga Allah kamar mu ba, kuma Allah ba zai talicci wata talitta wadda an mahi ilimi ba kamar mu ba. Wannan cikin zuciyarsu sun ka ɓoye, suna faɗin wannan magana a cikin zukatansu. To Allah ya ce to duk ya san abin da sun kai, da wanda sun ka bayyana da wanda sun ka ɓoye, Allah ya ce duk sane yake da wannan. To hazihi qissatu Adam ma'al mala'ika, Shehu ya ce to wannan ita ce kissa Annabi Adamu tare da mala'iku. Lamma khalaqa Allahu Adam, yayin da Allah ya talicci annabi Adam, allamahu hadhihi al-ashya, Allah ya sanar da shi waɗannan abubuwa. Wal mala'ikatu lam ya'lamuha, su ko mala'iku ba su san su ba. Fahtajja Allahu alaihim, sai Allah ya hujjace a kansu bi anna Adama yastahiqqu al-khilafa, da cewa ya hujjace su da cewa to lalle kam Annabi Adamu yana cancanta halifanci, li'annahu ya'lamu ilman, saboda shi Annabi Adamu ya san wani ilimi la ya'lamuhu mala'ika, wanda mala'iku ba su san wannan ilimin ba. To fa haza, saboda wannan ne qala ulama, malamai sun kace innal imamata, haƙiƙa shugabanci ko jagoranci, la yastahiquha illa al-alim faqat, babu wanda ka cancanta da shugabanci ko jagoranci in ba malami ba kawai, shi ɗaya ya cancanci ya zama jagora ko ya zama shugaba. Li'anna Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ihtajja 'ala al-mala'ikati, ya hujjace akan mala'iku fi khilafati Adam bil ilmi, da halifancin annabi Adam, ya hujjace su da cewa lalle Annabi Adamu shi ya cancanci ya zama halifan shi da ilimin nan da Allah ya bashi. Wa hadha fadlul ilmi, Shehu ya ce to wannan ko falala ce, daraja ce ta ilimi. Lamma allama Adam musammiyat, yayin da Allah ya sanar da Annabi Adamu sunayen abubuwa, wal mala'ikatu lam ya'lamuha, su ko mala'iku ba su san sunayensu ba, ja'alahu Allahu khalifatan fil ardi, sai Allah ya sanya Annabi Adamu shi sai ya zama halifan Allah a cikin duniya. Wa amara al mala'ikata kama ya'ti, kuma ya umarci mala'iku kamar yadda labarin zai zo al'ana yanzu, bis sujudi lahu, sai Allah ya umarci mala'iku da su yi ma Annabi Adamu sujada, sujudu tahiyyatin. Amma wannan sujadar da Allah ya umarci mala'iku su yi ma Annabi Adamu, to Shehu ya ce wannan sujada ce ta gaisuwa, ba wai sujada ce ta ibada ba, ta bauta ma Allah irin wagga da muka yi yanzu. A'a, su wannan sujada ce ta gaisuwa, a ita ce Allah ya umarce su su yi. Wasu malamai kuma sun ce a'a, abinda da yasa Allah ya sanya Annabi Adamu ya zama shi a alƙiblan mala'iku, sai Allah ya ce su huskanci Annabi Adamu su yi sujada. Ma'ana ba wai Annabi Adamu ɗin za su yi musu sujada ba, a za su yi ma Allah sujada. Amma kamar yadda mu ma nan yanzu tun da Allah ya sa Ka'aba ita alƙiblan mu, muna huskantar ta, muna yi ma Allah sujada, amma ita muka yi musu, Allah muka yi musu sujada, ba ita Ka'aba muka yi musu sujada ba. To yana yiwuwa wasu malamai sun ce haka abun yake, shi ma Annabi Adamu Allah ya sanya shi ya zama alƙibla ga su mala'iku idan za su yi ma Allah sujada. To amma saboda mi? Saboda wannan falalar da Allah ya bashi. Hadha dalilun ala sharfil ilm. Shehu ya ce to wannan hujja ce, dalili ne akan ɗaukakar ilimi. Al-ilmu huwa al-imam, shi ilimi shi ashugaba, shi aggaba. Wal amalu, shi kuma aiki ko kuma ita kuma ibada, tabi'ul lahu, mai biya ce ga ilimi. Saboda haka duk ibadar da mutum zai yi in dai babu ilimi, to ibadar nan ba ta da unhwani, ta zama ta banza, saboda Allah bai karɓar ibadar jahili. Saboda haka don yanzu mutum ya zo ya ga yadda musulmai ka arwalla komi da komi, ya ga duk yadda suka yin ta, kai ma ka zo in ka zanna kana arwalla ka yi ta daidai, ka wanke komi lahiya lau yadda duk kowa ka yi. Amma kai ashe nan baka san mi a farillan arwallin nan ba, baka san mi a sunnonin arwallin nan ba, baka san mustahabban arwallin nan ba, baka san abin da kar arwallin nan ba, komi ashe jahili kake. Sannan kuma mutum ya zo in zai yin sallah, saboda kullum yana ganin yadda musulmai ka yi, shi ma yana iya zuwa kaga yayi sallah lahiya lau, yayi kabbara, yayi ruku'i daidai, yayi sujada daidai, yayi har ya sallame sallah lahiya lau. Amma ashe shi bai da ilimin komi game da sallan nan, bai san abin da farillan sallan nan ba, ko mustahabbanta, ko sunnoninta, ko abubuwan da ka bata ta ba, duk bai sani ba. To duk wanda ka haka nan, ko mai qawaidi ya ce duk wanda ka sallah haka nan, to ya ce fa salatuhu batilatu, sallah ta batatta ce, saboda bai da ilimin komi game da ita ibadan nan da ya kai, dan dai ya ga ana yi ne ya kai. To saboda haka ashe ilimi shi a shugaba, shi a gaba ga kowace irin ibada. Duk ibadar da bawa zai yi Wajibi ne sai ya bi da ilimin yadda aka wannan ibadar, sannan in yayi ta da ilimi sai Allah ya karɓi wannan ibadar tashi. Wa fadlul ilmi, falalar ilimi, ata bihil kutub was sunna wal aql. Qur'ani ya zo mana da falalar ilimi, haka nan kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta zo mana da falalar ilimi, haka nan kuma hankali ma karan kanshi ya zo mana da falalar ilimi. Saboda kana gani yadda Allah ya ɗaukaka darajar masu ilimi bisa ga waɗanda ba su da ilimi. To saboda haka ashe Allah ya ɗaukaka ilimi. Amma kitab, amma shi littahi, fallahu tabaraka wa ta'ala, ma'ana amma shi Qur'ani, cikin Qur'ani fallahu tabaraka wa ta'ala zakara fi iddati ayatin fadl ilm. Allah ya ambata a cikin Qur'ani mai girma, a cikin ayoyi daban-daban Allah ya ambaci falalar ilimi. Minha, daga cikin ayoyin da Allah ya ambaci falalar ilimi a cikin su a cikin Qur'ani, akwai ayar da Allah ka cewa inna ma yakhshallaha min ibadihi ulama. Kawai Allah ya ce kawai masu tsoron Allah min ibadihi, daga cikin su bayan Allah, to su ne al'ulama, su ne malamai, su ne masana, su an masu tsoron Allah na haƙiƙa a cikin bayan Allah. Kaga ulama waɗannan haƙiƙaninsu su ne ai arifai kenan, su a haƙiƙanin masu tsoron Allah na ƙoli. Saboda ko tsoron Allah shi ma mataki-mataki ne, saboda akwai wanda duk bakin muƙamin tsoron Allah shi a cikin musulunci shine muƙamul Islam. Wani kuma tsoron Allah shi ya wuce nan, ya kai muƙamul imani. Sannan wani kuma tsoron Allah shi ya wuce nan, ya kai muƙamul ihsan. To wanda tsoron Allah shi ya kai ga muƙamul ihsan, to shi aka ce ma'arifi, shi an wanda an masanin Allah na haƙiƙa. Shi kan ya san Allah sani na haƙiƙa, ya san shi majazan, ya san shi haƙiƙatan. Saboda akwai waɗanda da yawa majazan ɗaya sun kasan Allah, ba su san shi haƙiƙatan ba. To saboda haka, wa minha, daga kuma cikin waɗannan ayoyin akwai ayar da kuma Allah ka cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilm. Allah yana cewa shahidallahu, Allah ya shaida, annahu, cewa la ilaha illa huwa, babu abin bauta da gaskiya illa huwa, sai dai shi. Haka nan wal mala'ikatu, haka nan su ma mala'iku sun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Sannan wa ulul ilmi, haka nan su ma masu ilimi daga cikin al'umma su ma sun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Kaga nan da Allah ya kawo, don Allah ya gudu darajar masu ilimi, sai Allah ya fara kawo kai ne, shi Allah shi ya fara shaidawa. Sannan Allah ya kawo mala'iku, ya ce sannan mala'iku su ma sun shaida. Sannan Allah ya kawo masu ilimi. Kadiba hakan nan, ba ma annabawa Allah ya ambata ba, ko manzanni ba, ko waliyai, a'a, masu ilimi kawai Allah ya ce, saboda Allah ya gwada darajar ilimi a wannan wurin. To wallahu zakara arba'ata asnafin, Allah ya ambaci nau'i guda huɗu, annahu yarfa'u darajatihim, cewa su waɗanga nau'o'an guda huɗu Allah ya ambace su cewa yana ɗaukaka darajarsu. Wa qala ahlu badr, na farko daga cikin waɗannan nau'o'an waɗanda Allah ya ambaci cewa zai ɗaukaka darajojinsu su ne ahlu Badar, sahabban Badar waɗanda sun kai yaƙin Badar. Saboda Allah ya saukar da aya a kansu yana cewa innamal mu'minuna allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum. Allah ya ce haƙiƙa waɗanda an mu'minai su ne waɗanda idan an ka ambaci Allah, daga an kira Allah, wajilat qulubuhum, zukatansu suna jin tsoro, sai zuciyarsu ta girgiza daga an ambaci Allah. To wanga wata alama ce ta gano mutum mai imani. Duk wanda za a ambata Allah, ko a ce Allah ya ce kaza, ko a ce manzon Allah ya ce kaza, amma shi ga zuciya ta bai ji komi ba, bai ji ko ƙyas ba, to wanga akwai alamar raunin imani ga zuciyar shi. Amma wanda daga an ce Allah ya ce zai ji zuciya ta girgiza, to wannan shi a tabbacin cewa wannan mutum yana zuciya ta tana da imani. To haka nan misali yanzu duk wanda ɗan halara, a ce daga an ce Shehu ya ce kaza shi bai ji komi ba, to wannan shi ma akwai alamar rauni ga tahiya ta Allah, ga tahiya ta halara. Saboda alamar shi ne daga an ambaci cewa Shehu ya ce kaza, to wanda duk ɗan halara na gaskiya wanda adda cikakken fana'i, to zai ji zuciya ta girgiza nan take saboda jin nauyin magana. Hadhihi nazalat fi ahli Badar, ita wannan aya ta sauka ne ga ahli Badar. Wa qala fi akhirih, Sai Allah ya ce a cikin ƙarshen wannan ayat, innahu yarfa'u darajatihim, haƙiƙa shi Allah yana ɗaukaka darajarsu, yudihim darajatin aliya, Allah yana ba su darajoji maɗaukaka. Wa zakara al-mujahidin, sannan kuma Allah ya ambaci al-mujahidin masu jihadi. Faddala Allahu al-mujahidina alal qa'idina ajran aziman. Allah ya ce Allah ya fifita almujahidina masu zuwa wurin jihadi alal qa'idina bisa ga waɗanda azzanne ba su tai ko ina ba, ba su tai wurin jihadi ba. Allah ya fifita su da ajran, lada, aziman mai girma, darajatin, darajoji da kuma darajoji. Allah ya fifita su da waɗannan darajojin. Wa rafa'a tabaraka wa ta'ala darajatus salihin. Haka nan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka darajar salihai daga cikin bayin shi. Wa man ya'tihi mu'minan qad amila salihati fa ulaika lahum darajatul ula. Allah ya ce duk wanda ya zo mishi yana mumini kuma qad amila salihan, qad amila salihati, kuma haƙiƙa shi wannan muminin ya aikata ayyuka na ƙwarai, to fa ulaika, shi wace Allah ya ce to waɗancan lahumud darajatul ula, su adda darajoji maɗaukaka, ko kuma darajoji maɗaukaka sun tabbata a gare su. Wa rafa darajati ahlil ilm, sannan kuma Allah ya ɗaukaka darajoji na masu ilimi, fauqa jami'i hadhihi al-asnaf, bisa ga duk waɗanga nau'o'an gabaki ɗayansu, sai Allah ya fifita darajar masu ilimi akan duk sauran gabaki ɗaya. Yarfa'u Allahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Allah ya ce yarfa'u Allahu allazina amanu, Allah yana ɗaukaka waɗannan da sun kai imani, minkum, daga cikin ku, wallazina utul ilma, amma waɗanda an ka ba ilimi, darajat, su kan Allah na ɗaukaka tasu daraja he da ta kowa. To faja'alu lil ilmi fil martabati salisa, sai Allah ya sanya ma'abuta ilimi a martaba ta uku. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa, Allah ya shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai shi, wal mala'ikatu, sannan mala'iku sun shaida, wa ulul ilmi, sannan masu ilimi ma sun shaida. Fil qur'ani sab'atu anfarin, a cikin qur'ani akwai nau'o'in jama'a waɗanda kashi bakwai. Kulluhum, kowane ɗaya daga cikinsu, zakarallahu annahu alimahul ilma ko allamahul ilma. Allah ya ambaci cewa cikin waɗanda kashe-kashen guda bakwai, kowane ɗaya daga cikinsu Allah ya sanar da shi ilimi, min indihi, daga wurin shi, ma'ana ilimin ladunniyin, daga wurin Allah kai tsaye, ba ilimi na karatu ba, bila wasiɗatin, kuma ba tare da wasiɗa kowa ba. Allah bai sa wani tsakanin shi da waɗannan mutanen kashi bakwai ba. Allah ya ba su ilimi kai tsaye. Na farko, allama Adam al-asma'a kullaha. Allah ya sanar da Annabi Adamu sunayen komi gabaki ɗai. Kuma wannan ilimin da Allah ya sanar da Annabi Adamu ba tare da kowace irin wasiɗa ba, Allah kai tsaye ya sanar da Annabi Adamu wannan ilimin. Fanala bi zalika al-khilafa. To albarkacin haka nan sai Annabi Adamu ya samu halifanci na Allah a cikin duniya, albarkacin wannan ilimin da Allah ya sanar da shi ya. Sannan kuma bancin Annabi Adamu, sannan kuma wasu zujul mala'ikati lahu, kuma sannan Annabi Adamu albarkacin wannan ilimin da Allah ya sanar da shi ya samu sujadan mala'iku wurin shi, sai Allah ya sa mala'iku sun kai mai sujada albarka wannan ilimin da Allah ya bashi. Wa qala ta'ala, wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce innahu allama al-khidr ilmul farasa. Allah ta'ala kuma ya ce ya sanar da Haliru ilimin alfarasa, shine hasashe, ilimin hasashe. Shi Hadiru kenan na Annabi Musa. Wa allamnahu min ladunna ilman. Allah ya ce haƙiƙa kuma wa allamnahu, mun sassanar da shi ilman, wani irin ilimi, min ladunna, daga wurin mu, mun ka sanar da shi wannan ilimin ba tare da wasu da kowa ba. Fanala bi zalika tilmizan mithla Musa wa Yusha. To da haka nan albarkacin wannan ilimin da Allah ya sanar da Haliru na farasa, na hasashe, sai Allah ya bashi Ɗalibi irin Annabi Musa. Sai Allah ya sa annabin Allah su kutum, annabawan Allah ya su kutum sun ka zama ɗalibai ne. Annabi Musa ya zama ɗalibin shi, da kuma Yushau shi ma ya zama ɗalibin shi. Ashe ya samu babbar daraja da albarkacin wannan ilimin da Allah ya bashi. Wa allama Yusuf ta'wil al-ahlam, sannan Allah ya sanar da Annabi Yusuf fassarar mahalki. Shi ku Annabi Yusuf Allah ya sanar da shi fassarar wannan mahalkin ne shi ma bila wasiɗatin, kai tsaye Allah ya sanar da shi wannan ilimin ba tare da wai wani karatu ba. Rabbi qad ataytani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith. Shine Annabi Yusuf ka cewa rabbi, ya Ubangiji, haƙiƙa ka bani min al-mulki wani abu daga cikin mulki, tunda ba duk duniya Allah ya bashi ba, Allah mulkin ƙasar Misra Allah ya ba Annabi Yusuf. To shine ya ce haƙiƙa Allah ka bani wani abu daga cikin mulki, wa 'allamtani, kuma ka sanar da ni min ta'wil al-ahadith, daga fassarar maholki. Saboda shi Annabi Yusuf fanala Zulaiha wal mamlakata. To albarkacin wannan ilimin na fassarar maholki da Allah ya ba Annabi Yusuf, sai Allah ya ba shi Zulaiha ta zama matar shi, wadda ita ce ita Zulaiha ga wannan lokacin ita an misali a ce ita an matan mataimakin shugaban ƙasa. Saboda lokacin da su ‘yan uwan Annabi Yusuf sun ka shirya makircin bari su kashe shi, har dai babban su ya ce a dai kaɗa shi cikin rijiya, an ka kaɗa shi cikin rijiya, kuma har Allah ya hidda shi. Da Allah ya hidda shi sai sun ka sai da shi, sun ka ce ai bawa na, an ka sai da shi. To sai wanda sun ka sai da shi sun ka tafi can a Misra, sai shi wanga wazirin, ma'ana mataimakin shi sarkin Misra ga wannan zamanin, sai ya sai shi. To dai sai shi sai ya zo ya kawo shi gida na inda mata ta yi. To kuma gashi Allah ya san, kuma an san cewa irin kyawun da Allah ya ba Annabi Yusuf. Shi kuma ashe wanga mataimakin shugaban ƙasar na Misra ga wannan zamanin, ashe shi kuma a innini ne wanda bai iya mu'amala da mace. Ita kuma mata ce saboda ga dukiya ga mulki ga komi, ta yi haƙuri ta zanna da shi haka nan. Sai Allah ya kawo Annabi Yusuf gashi na cikin gidanta. To ta yi ta yi ta yi biɗa ta yi dai, a Allah ya tsare shi ba ta samu sa'a akan shi ba, har dai da ƙarshe roƙi Allah kai shi da wanga dai bala'i ma gara ma Allah ya kai shi gidan yari, gara ma Allah ya sa a kai shi gidan yari. To da ƙarshe an ka kai shi gidan yari. To yana can gidan yarin, sai su kuma wasu daga cikin fada masu aikin sarki, waɗanda ka da guda mai zuba ma sarki giya, guda mai zuba ma sarki shayi, sai an ka haɗa kai da su ana son a kashe sarki. Sai an ka haɗa kai da su an ka ba su maƙudan kuɗi, an ka ce ana son su zuba ma sarki guba cikin shayi, kuma shi kuma wanga mai giya ya zuba ma sarki guba cikin giya, a dai samu sarkin nan ya mutu. To shi kenan sai sun ka yadda. Sun zo kenan wurin zubawa, shi mai zuba giya sai ya ji tsoro, sai ya ga kai shi kan bai iya samu sarkin nan guba, shi kuma mai sa shayi sai shi kuma sai ya samu sarki guba. To da an ka zo, sarki ya zo, sun zuba ma sarki, sarki ya ɗauko zai sha kenan, sai mai giya ya ce ma sarki, sarki kakka sha shayin nan. Ya ce mi an kai halin? Ya ce akwai guba ce. Shi kenan shi ma wancan ya ce ai shi ma wancan ya sa guba. Sai sarki ya ce to a tai a kawo, an ka tai an ka samu akuyoyi guda biyu, an ka ba su, an ka ba guda shayi ta sha sai ta mutu, guda kuma an ka ba ta giya ta sha sai bata mutu ba. Kaga an gano cewa wancan dai bai da laifi. To duk da hakan dai sarki dai ya riga ya tsorata da su, ya ce aka su gidan yari a ajiye mai su. To su kuma sai an haka su can gidan yari inda Annabi Yusuf yake. To suna nan sai sun ka zo gudan su, sai sun ka shirya sun ka ce kai bari mu taimaka faɗa ma Annabi Yusuf cewa mu ga mahalkin da mun kai, kuma su ba ma mahalkin sun kai ba, ƙarya ɗaya sun kai. Sai sun ka zo guda ya ce ma Annabi Yusuf, to ni dai na yi mahalkin gani nan ina zuba ma sarki giya. Shi kuma guda ya ce ni kuma na yi mahalkin na ɗauko masa, tsuntsaye sun zo suna ta cinta saman kaina. Sai Annabi Yusuf ya ce to kai da kace kai mahalkin ka ɗauko masa tsuntsaye suna ci, kai za a cire ka, za a kashe ka, kuma za a cire ka har tsuntsaye su ci naman ka. Ya ce kai kuma za ka koma, sarki zai mai shekka, ka koma ka ci gaba da yi mai aiki ne. Sai sun ka ce a, sai wancan ce a to ni fa ƙarya nake mahoi mahalki. Sai Annabi Yusuf ya ce a sha ya riga an gama, ai tun an fasara mahalki magana ta ƙare, magana ta ƙare shikenan. Sai nan take sai shi Annabi Yusuf sai ya ce ma shi wanga da ya gano cewa zai koma sarki zai mishe shi ci gaba da aiki, sai ya ce mai to in ka tafi inda sarki Abinda nika so ka faɗa ma sarki cewa akwai wani bawan Allah na nan wanda an ka kama shi an kulle shi ba tare da laifin komai ba, ina nan gidan yari. Idan ya ma sarki bayanin gashi na abin da yake ciki. To shi ko daga zuwa ne kuma gidan sarki an ka cigaba harkoki, kawai sai mace da Annabi Yusuf tunda ya hita cikin bala'i. To ana nan sai sarki yayi mahalki, yayi mahalkin wasu shanu guda bakwai ƙosashi ƙatta, kowane ya ƙoshi. Sai kuma ga wasu guda bakwai su ko ramammi, duk suna cikin jin yawa. Sai kawai wa'yan garamammi sun ka zo duk sun ka kama wa'yan gamai ƙosashen, duk sun ka canye su. Sarki hankali ne ya tashi, yasa duk a tattara mai masu fassarar mahalki na ƙasar. Kowa an ka faɗa musu, to ga abin da sarki ya ce, ga mahalkin da ya, ga mahalkin da ya. Kowa ya ka faɗa mai sai ce, kai, gaskiya wanga mahalki naka sarki yayi mahalki ɗaya na bai da wata ma'ana. Sarki bai yadda ba, ya ce lallai akwai ma'anar mahalkin nan. To sai shi wanga mutumin sai sannan ya tuno ba, ah, kai, Annabi Yusuf na can gidan yari. To sai ya ce masarki, to lallai abin da za a yi a tura shi gidan yari, akwai wani bawan Allah na can wanda ya iya fasar mulki, ya tabbata daga ya faɗa mai zai faɗi abin da an bada. To shikenan sai an ka tura shi. To da ya tahi ya faɗa wa Annabi Yusuf, Annabi sai ya ce to a zo dai a sake tambayar sarki, shin mi Allah ba da shi wannan wa'annan matan da sun ka yanke hannun sun da sun ka ga Annabi Yusuf da kuma ita Zulaiha da ta mai kazahi ta ce ya bide ta. To sannan an ka zo an ka tattara su, an ka yi bincike, an ka gano cewa lallai Annabi Yusuf bai da laihin komi, shi da gaskiya. To sai sarki ya kira Annabi Yusuf, sai Annabi Yusuf ya ce mai, to lallai ka ji yadda abin zai faruwa, lallai daga yanzu zuwa shekara 7 za a samu ni'ima, za a yi noma mai yawa. To amma daga an shekara 7 ɗin nan za a shiga cikin bala'in, tsananin bala'in yunwa. Ko an yi ruwa ba a sake ruwan da za a iya noma, kila sai dai a ɗaya ruwa yan cito a ba su, ko kuma a ƙin ruwa gaba ɗaya. Shekara 7 dai za a yi babu abinci gaba ɗaya. Ya ce masarki, saboda haka to ka ɗauki mataki a duk abincin da za a ci, duk abincin da za a noma shekarun guda 7, duk an ka noma abinci to a kasa shi kashi 10, kashi guda ɗaya za a ci, duk a ɓoye kashi 9, har a yi shekara 7 ana haka nan. Sai sarki ya ce to shi ke ina ya ka iya haka nan, saboda mutanen duk sun lalace, kamar dai da ƙasar Najeriya ko ina cin hanci aka yi, babu lungu da saƙon da babu cin hanci, kowace ma'aikata corruption ya yawa. To shi na sai Annabi Yusuf, ai shi na nan Annabi Yusuf ya ce mashi sarkin nan ya bashi mulki, ya ce qala ja'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim. Ya ce ka sanya ni in zama ministan kuɗi, haƙiƙa ni zan kiyaye dukiyarku, sannan kuma ni masani nake, na san yadda duk za a tsarawa a gyara ƙasar nan. To an ka ce shikenan, sarki nan take sai ya ba Annabi Yusuf ministan kuɗi na ƙasar Misra. Kuma cikin shekara guda, an ce shekara bata dawo ba, sai da gaba ɗaya Annabi Yusuf ya gyara ƙasar nan gaba ɗaya, an ka cin hanci, an ka ba komi komi ya dawo lahiya lau. To ana nan ana nan kuma shikenan sai wazirin sarki ya mutu, sai an gaba Annabi Yusuf waziri, tunda babu wanda ya kai shi yanzu, shi ya gyara ƙasa gaba ɗaya. Ana nan ana nan kuma sai sarki ya mutu, an ce to yanzu kan wa zai zama sarki in ba Annabi Yusuf ba? Sai an gaba Annabi Yusuf, sai ya zama sarkin Misra gaba ɗaya. To shikenan haka nan an kai an ka shiga cikin bala'in yunwa duk ƙasar nan. To kaga albarkacin wannan ilimin fassarar mahalki da Allah ya ba Annabi Yusuf, ita wannan Zulaiha kuma sai ta dawo, kuma Allah ya sa kuma ta dawo, kuma Annabi Yusuf ya aure ta, saboda ita kuma tsananin soyayyar ta da Annabi Yusuf. To sai Annabi Yusuf ya aure ta, sannan kuma ya zama shi a sarkin Misra gaba ɗaya. To kuma haka an kai har duk sauran ƙasashe sun ka kama zuwa nan Misra ana biɗa abinci, saboda su ɗai sun kai su ɗai Allah ya ba wanga arzikin, sun ka tara abinci. A zo a yi ta kowa ya ta kawo duk abin da an gare ana ta ko duk arzikin ƙasashe ya ƙare, duk suna kawowa don dai su sai abinci su san wanda za su ci. Sai da an ka ce ma bala'i ya kai bala'i, mutum sai ya zo da kai ne duk dukiya ta ya riga ya ba da ita, sannan ya zo ya ce to ni dai yanzu na baka kai na, sai ni ka dai sai ni kawai kamar abinci, na zama bawanka. Duk haka Annabi Yusuf ya duk ya mallaki ƙasar da mutanen ƙasar da abin da duk abin da sun ka mallaka, duk Annabi Yusuf duk Allah ya mallaka mai shi gaba ki ɗaya. To amma kuma da ƙarshe sai ya zo ya ce to duk gaba ɗaya ya ‘yanta su, sannan kuma duk dukiyar tasu duk ya mai san masu a ba su, saboda haka nan siffofin mutanen Allah suke. To kuma daga can har yasa an ka ɗauko mahaifi ne da sauran ‘yan uwan nashi, duk har ya mishe su nan ƙasar Misira. Kaga shi asalin zuwan Yahudawa a ƙasar Misira kenan. To daga nan ta ga wagga falala da Allah ya ba Annabi Yusuf, duk ya bashi ita ne dan albarkacin wannan ilimin na fassarar mulki da Allah ya bashi. To sannan kuma haka nan kuma Allah ya ce wa allama Dawuda san'ata labusin. Allah ya sanar da Annabi Dawuda a ilimin kera sulki ko.
Ko kuma ilimin ƙera abin ɗaurawa. Wanga sulke da aka sawa sadda ana yaƙi na takubba da masu da kibiyoyi, suna yin wannan rigar ta sulke wadda aka yi ta ƙarfe. To Allah ya annabi Dawud shi Allah ya fara ba wannan ilimin na ƙera wannan sulken. To kaga shi ma Allah ya san da shi wannan ilimin bila wasidatan. Haka nan kuma wa allamnahu san'ata labus, Allah ya ce kuma mun ka sanar da shi annabi Dawuda a abin kera wannan abin ga sana'an nan ta abin daura wannan na sulki. Fa wajada ri'asata wal mamlakata, shi kuma daga nan albarkacin wannan ilimin da Allah ya ba annabi Dawuda sai ya samu shugabanci da kuma mulki gabaki ɗai. Annabi Dawuda ai shi mahaifin annabi Suleiman ko? To ko da ma annabi Suleiman shi ya gadi mulkin ne ga mahaifi ne, shine annabi Dawuda. Shi ko annabi Dawuda Allah ya bashi mulkin ne gabaki ɗaya ta albarkacin wanga ilimin da Allah ya sanar da shi ne yadda aka kera sulki. Wa allama Sulaiman mantiqa ɗaya, sannan kuma Allah ya sanar da annabi Suleiman yaren tsuntsaye. Ya sanar da annabi Suleiman yana jin maganganun da tsuntsaye kai. Duk dabbobi shi annabi Suleiman lahiya lau yana jin maganar su. Ai mun ji yadda yayi da tururuwa da ya zo da runduna ta za su wucewa, sai tururuwa tana faɗa ma jama'a ta tana cewa ya ku tururuwa, ku shige cikin gidajenku, ka annabi Suleiman ya zo ya tattake ku da shi da jama'a ta su ba su ma san sun take ku ba. Sai ya tsaya yana ta ikon Allah, yana ta kallon mamaki, ya ce ikon Allah ya yi, sai ya ma Allah godiya akan irin wannan ni'ima da Allah ya bashi ta cewa shi gashi yanzu yana jin yaren dabbobi har da tsuntsaye, duk annabi Suleiman Allah ya bashi ilimin su. To shi yasa an ka ce wata rana annabi Suleiman wai ya tafi bakin wani gulbi, shikenan sai ya ga wani kwaɗo. Kwaɗon nan sai ɗaya ya zo sai ya tsaya bakin gulbi. In ya tsaye bakin gulbi sai ya ga wata tururuwa ta zo ta ɗauko ƙwaron masara ko ƙwaron dawa bisa kanta, sai ta zo ta hau saman kwaɗon nan. In ta hau saman kwaɗo sai ɗaya kwaɗo shige cikin ruwa. Sai ci an daɗe an daɗe kuma sai ɗaya ga kwaɗon ya dawo ya hito. In ya hito sai ya ga gata nan ba tare da kwaɗon tururu ɗayan kwaɗon ɗaya ne, sai tururuwa bai ga abincin ba. To sai tambaye su, ya tambaye ta, ya ce mata shi halan mika haura? Sai ta ce ai akwai wata tsutsa da a can can ƙasan gulbin nan, can cikin wani duci can cikin gulbin nan. To wadda ita aikin ɗaya da Allah ya bata shi na kullum ita za ta samu wannan abincin ta ɗauko shi, in ta zo nan ta isko wanga kwaɗon, shi kuma ya shiga ita can cikin ruwa ya kai ta can inda wannan tsutsar take, sai ta kai mata abincin nan sai ta hito. Shi ɗaya aikin da Allah ya bata. Wai saboda ɗaya a san cewa fa Allah yana sane da kowa, Allah yana sane da kowace talitta ta shi. Ballantana kai ma misali mutum, in har misali baka dogara da Allah ba, to lalle ko kaga rashin sanin Allah naka yayi yawa. Saboda duk talittun da Allah ya yi bai mance da kowa ba, to kai ya za yi Allah ya mance da kai? To haka nan irin baiwar da Allah ya ba annabi Suleiman kenan. Haka nan wal muallimu Allah, wanda an malami wanda ka sanar da su wanga ilimin shine Allah. To fa wajada mamlakata, da albarkacin wannan ilimin da Allah ya ba annabi Suleiman, shi ma sai samu mulki, ya samu daula gabaki ɗaya. Wa wajada Bilqis, kuma ya samu Balkisu, wal arshi, da kuma gadon Balkisu na sarauta, duk albarkacin wannan ilimin da Allah ya sanar da shi. Wa allama Isa alkitaba, haka nan kuma Allah ya sanar da annabi Isa littahi, wal hikmata, ya kuma sanar da shi hikima, wat taurata, da kuma at-taura, wal injil, da kuma injila. Duk Allah ya sanar da annabi Isa waɗanga abubuwan. Wa yu'allimuhu alkitaba wal hikmata wat taurata wal injil, kamar yadda zuwa cikin Qur'ani. Allah yana sanar da shi littahi da kuma hikima da kuma at-taura da kuma linjila. Abinda Allah ya sanar da annabi Isa kenan. To daga nan fanala bizalika raf'a ila samai, daga nan sai annabi Isa ya samu ɗaukaka zuwa sama da albarkacin waɗanda abubuwan da Allah ya sanar da shi. Haka nan wal musharakata ma'al mala'ikati, da kuma yin musharaka tare da mala'iku shi annabi Isa. Saboda shi annabi Isa yana musharaka da mala'iku, saboda koda ma ai shi ba jiki na ba duka, ba mutum ba ne gaba ɗaya, tunda ma yake shi ɗaya ita an mutum, amma mala'ika shi ya hura ruhin annabi Isa a cikinta. Saboda haka rabi mala'ika yake, rabi mutum. Saboda haka sai ya samu musharaka da albarkacin wannan ilimin da Allah ya bashi, sai Allah ya bashi musharaka da mala'iku. Wa allama Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam ash-shari'a, sannan Allah ya sanar da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ash-shari'a. Allah ya sanar da shi shari'a wagga wadda muke cikinta har yanzu.
Wa allamaka ma lam takun ta'lam. Allah ya ce kuma yana sanar da kai abin da baka kasance ka san shi ba, shine ilimin shari'a. To fanala bi ilmihi ash-shafa'a. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya samu ash-shafa'a, ceto, ma'ana ash-shafa'atul kubra, ceto wanda za a yi ranar tashin kiyama, sai ya same shi da albarkacin wannan shari'ar da Allah ya bashi. Saboda idan an ka tafi ranar tashin kiyama, idan bala'i yayi bala'i, idan tsanani yayi tsanani, kowa ana cikin tashin hankali, to sai mutane sun kwammace ma kai gara ma a zo a yi hisabi, dan wuta dai ma ya yi wuta kawai. Ganin suke kamar in an kai wuta dan kamar ta haida ma, saboda wannan bala'in da ake ciki. Shi ma an aljanna yayi aljanna, kowa dai ya san makoma ta yi. To daga nan mutane a rikice gaba ɗaya, sai a isko malamai a ce to gaskiya a tai a roƙo a biɗi mahita, don wanga abu in an zama haka fa bai yi. To shi kenan sai a tashi gaba ɗaya a ɗunguma, sai a tafi inda Annabi Ibrahim, sai a ce mai to don Allah, sai a ce to ya roƙan muna Allah, ya roƙan muna Allah mu dai ceto. Sai Annabi Ibrahim ce kai, ina ni ina tunkara Allah yanzu, kun mance halin na yi ƙarya uku. Ai sadda Annabi Ibrahim ya ɗauko mata ta yi za su hita, duk an sa jami'an tsaro ana biɗa a kama su. Da ya zo sai ya sa ta cikin akwati ya kulle. Da sun ka tare shi sun ka ce mai me a ciki, da sun ka buɗe sun ka gani ta, sun ka ce mai wace ce halin? Sai ya ce ai ƴar shi ce, bai ce mata ta ce ba. Kaga nan yana ganin sai ana ganin kamar ana lissahawa kamar ita ta farko, ƙarya farko, alhali kuma shi Annabi Ibrahim yana nuhin ai ƴar ce ta addini, ai ko matan mutum ƴar ce amma ta addini. To sannan kuma da an ka zo lokacin da za a tahiya, jama'a ce da mahaifi ne da sauran jama'ar gari za su tahiya wurin bautar gumakansu, lokacin ranar idin su ta yi, duk an tattaru gaba ɗaya za a tahi wurin idi. Shi ko Annabi Ibrahim bai son tahiya saboda ya ga za a tahi wajen bautar gumaka. Shi kenan ana cikin tahiya, sai an yi tahiya, an yi tahiya, sai ɗaya tsaya, sai ya kalli sama, sai ya kalli taurari. Su ko zamanin su mutanen Allah ya ba su ilimin taurari, daga mutum ya kalli tauraro zai san ga abin da ake ciki. In ya kalli tauraro sai ya ce kai inni saqimu, sai ya ce kai ban da lahiya. Sai su ga ah okay, to kila ya kalli tauraro yana ya gano cewa kila tauraro ne dai, tauraron shi rashin lahiya ya kama ko kuma zai kama. To sai sun ka ce to shikenan, tunda baka lahiya koma ka gida. Ya koma gida, kaga ya wata ƙarya kenan. Shi ko abin da ya nufi rashin lahiyar, bai da lahiya saboda za a ce abota wani Allah. Saboda haka kaga ai wannan ko a cikin wannan hali ai bai da lahiya. To sai ya dawo, da ya dawo sai isko gumakansu duk ya bi su gaba ɗaya, duk kowa ne an ka tafi kayan a ce za a baje abinci, kowa ya kawo abinci ne bakin gunki ya aje, wai da niyyar wai kayan su dawo wajen idin su dai gunki ya samu su albarka. To sai ya zo ya bi gumakan nan duk ya sassare su gaba ɗaya, sai ya babbuda wanda an babba gaba ɗaya sai ya bashi. Da ya babban shi kenan suna dawowa sai sun ga an sare gumaka gaba ɗaya. An ka ce to wai wanga yana abu wa zai isko Allah ya sare shi? Sai sun ka ce to, sai wani daga sun ce kai ai akwai wani yaro na nan fa, inni sami'tu fatan yuqalu lahu Ibrahim, ai akwai wani yaro na nan wanda aka ce mai Ibrahim, shi mun ga yana ma allolin yana mu take take, a tai aka kamo shi. An ga an aka kamo shi, an ka ce mai kai ka sassare su? Yace a a dai tambayi babban su, ba ga gatari nan gare ba. Sai sun ka ce a ka ji rena wayo, yanzu in ba da rena wayo ba wanda bai magana za ka ci a tambaye shi. Yace a to yanzu ku kun san ba su magana kuma kuka bauta musu. Kaga daga nan ya hujjace su. To wai ce wannan da yayi ba shi ya sare ba, kaga kamar nan shi ma yayi wata ƙarya wata uku. To a dalilin waɗanda sai ya ce to shi ina shi ina tunkar Allah wannan lokaci. Ai sai dai ta wurin Annabi Nuhu, sai a tashi gaba ɗaya a dunguma ta wurin Annabi Nuhu. Annabi Nuhu a ce mai to an zo da ceto, ce ina wa shi nan wanga irin bala'i, wanga shi da yayi addu'a duk Allah ya halaka kowa duniya, an kai ambaliya gaba ɗaya. To wanda ya haka ina shi ina bi da Allah ceto kuma, ai shi bai ma iya tunkara Allah. Ya ce to a dai sai a ce to a yi wajen Annabi Musa. Shi kuma a tashi a ce wurin Annabi Musa, ana zuwa a roƙi ceto gare ya ce ina, ya ce ni da ni kashe wani, ni da ni kashe mutum ba tare da lahin koyi ba. Kaga manzo Annabi Musa ya kashe wani kibdi a can cikin kissa shigo, ce to ni ina tunkara Allah, ni da ni kashe rai. A ce to a tashi a ce wurin Annabi Isa. Ana zuwa wurin Annabi Isa, shi kuma a ce to Annabi Isa ana buƙatar ceto, abubuwa sun yi tsanani. Annabi Isa ya ce ina, ce ni da aka bauta ma, ni da bayan na wuce an ka kama bauta mai an ka ce ni Allah, to ina ni ina in tunkara Allah kuma. A ce to yanzu kan babu inda ya rage in ba wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai a tashi a tafi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a tunkare shi a ce ana bi ceto.
Sai manzo Allah ya ce ana laha, ana laha. Wannan muƙami nawa ne yanzu? Ni adda wannan ceton. Saboda wannan lokacin bawa mai iya tunkara Allah in ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To wai shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wanda darajar ne albarkacin wannan ilimin shari'a da Allah ya sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ashe dai an gani ba duk falalolin da saura sun ka samu ba ta kai dai ta manzon Allah ba, saboda su duk falalar da sun ka samu nan duniya sun kai amfani da ita. Shi ko ta manzo Allah sai an tahi lahira inda kowa da kowa ka bi ceto. To lokacin nan tashi falala za ta amfani. To shine qala Aliyu karramallahu wajhahu, Sayyidina Aliyu karramallahu wajhahu ya ce al-ilmu afdalu min al-mali bi sab'ati ashiya. Shi ilimi yahi kuɗi, yahi kuɗi da abubuwa guda huɗu, guda bakwai. Wasu abubuwa guda bakwai an kallo su za a fahimci lalle ilimi yahi dukiya. Na farko ya ce al-malu mirasul fara'ana wal ilmu mirasul anbiya. Sayyidina Aliyu karramallahu wajhahu ya ce su ita dukiya gado ne na masu mulki, kamar a ce gado ne na masu mulki da masu kuɗi. Su abin da aka gado gare su kenan, daga sun mutu to magadansu sai su gade wannan dukiyar. Amma shi kuma ilimi, wal ilmu shi ko mirasul anbiya, shi ko ilimi gado ne na annabawa. Saboda manzo Allah yana cewa al ilmu warasatul anbiya, al ulama warasatul anbiya, ko malamai su an magadan annabawa. Ashe abin da aka gado ga annabawa to shine ilimi. To kaga tun tanan da abin da aka gado ga masu mulki, masu banna, masu karyawa babu gaba, masu addaba al'umma, da abin da aka gado gare su da abin da aka gado ga annabawa, wanda ya abbabba. Kaga an san ashe gadon annabawa shi alheri bisa ga gadon masu mulki. Almalu yanqusu bin nafaqati wal ilmu la yanqusu bin nafaqa. Sayyidina Aliyu karramallahu wajhahu ya ce ita dukiya tana ragewa da ciyarwa. Duk sanda mutum yake da dukiya, duk in yana ɗibar ta yana kashewa, yayi yana biyan bukatu ne, yayi kaza, yayi kaza, duk abin da ya kaso, to yana kashin ta, dukiyar nan tashi tana ragewa, kuɗin nashi suna ƙara ragewa. Amma saɓanin ilimi, shi ilimi, mai ilimi yana ciyar da ilimi ne, yana karantarwa, yana kullum, in kullum mai ilimi zai zannawa bai da aiki in ba karantarwa ba, tun daga asuba har magariba har dare ma, to kullum sai dai ilimin nan nashi kama karuwa. Duk sanda mutum ya sanar da wani ilimi, to sai Allah kuma ya ƙara mai wani ilimi wanda bai sani ba. Shi yasa aka cewa manzo Allah ya ce man amila bima alima allama Allahu ilm allamahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Duk wanda ya sanar da abin da Allah ya sanar da shi, ya karantar da abin da Allah ya sanar da shi, to Allah zai sanar da shi abin da bai sani ba. Kaga mutum mai ilimi yana ciyar da ilimi ne, kuma ilimin shi yana ƙara ƙarawa. Almalu yanqusu, almalu yajiduhu al-kafir wa yajiduhu al-mu'min. Sayyidina Aliyu karramallahu wajhahu ya ce ita dukiya da kahiri da mumini kowa yana samun ta. Wal ilmu la yajiduhu illa mu'min. Amma shi ilimi, wanga ilimi yana nufin ilimi na ma'arifa kenan ko ilimi na sanin Allah, babu mai sani, babu mai samun wannan ilimin sai mumini. Mumini ɗaya ka samun ilimi na sanin Allah. Amma don ilimi na duniya ko na ilimin duniya ɗaya, kaga wannan ai kowa na samu ne. Amma ilimi na sanin Allah babu mai samun wannan ilimi in ba mumini ba. Almalu yahtaju ila hafizin wa haris, wal ilmu yahfazu sahibahu la yahtaju li hafizin. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu ya ce ita dukiya tana buƙatuwa zuwa ga mai tsaronta da kuma mai gadinta. Saboda haka za ka ganin mai kuɗi, dole za ka ga mai kuɗi in an ka zo zai yi wata irin dogon gina, ya sa electric fence, a sa waya can a zagaye, sannan a ɗauko masu gadi, wani a ɗauko 'yan banga da bindigogi, wani a ɗauko a kawo mobile police da 'yan sanda, wai duk don a tsare shi, don a tsare dukiya ta kawai. Kaga aiki ya same shi. Wanda a talaka fa ina ruwa ne shi ko bis DT sai ya kwana ko. To kaga ashe wai dukiyar nan tana buƙatuwa ga mai gadi wanda zai kiyaye mai dukiyar nan ko dukiyar nan don ka a taɓa ta. Alhali shi kuma wal ilmu, shi ko ilimi shi ka tsare mai ma'abucin shi, la yahtaju li hafizin. Shi mai ilimi, shi ilimin nashi shi ka tsare shi. Saboda mai ilimi shi zai zuwa in wurin tsoro zai tunkara sai ya yi addu'o'i, sai Allah ya kare shi. In ma gida ne yake zai kwantawa sai ya yi addu'o'i, kuma ko babu komai ilimin kawai sai ya zama mai kariya. Shi ilimin sai ya kare shi, ba shi zai buƙatar mai kariya ba. Haka nan kuma Sayyidina Ali karramallahu wajhahu ya ce idza mata al-insan yabqa maluhu wa amaluhu yadkhulu ma'ahu fi qabrihi la yufariqu. Idan mutum ya mutu to yana barin dukiya ta nan duniya, komi ya tara, komi yawan dukiyar nan, nan zai barin ta nan.
Abin ma magada a busu su yi harka, su yi duk yadda suka so. Amma shi ko ilimi, duk abin da mutum ya tara, in dai ilimi ne na Allah, to mutum zai shiga da abu ne cikin kabari, da abu ne zai shiga, kuma ilimin nan shi zai zama mai abokin zama cikin kabari. Kaga tun daga nan an samu wani babban bambanci tsakanin su. Almalu yasqulu al-insan ala sirat wal ilmu yuqawwihi ala al-mashi ala sirat. Shi ita dukiya tana yi ma dan adam, tana yi ma mutum nauyi akan siradi. To shi siradi babu makawa fa, duk wanda ranar lahira kowa sai ya hau siradi. Wa in minkum illa wariduha, Allah ya ce ku babu makawa kowa sai ya hau siradi ranar lahira. To kuma in an ka tayi wurin tsallaka siradin nan, in ka tara dukiya mai yawa, ka sani fa shi wanda adda dukiya mai yawa nan duniya, shi duk yadda ya lahira sai ta zama mai bala'i. Ba wai a ce ta halal ko ta haram ba, ko da ma abin da aka cewa ita dukiya halaluha hisabun wa haramuha iqabun. Ita dukiya in ka tara dukiya ta hanyar halal, lahiya lau, bisa ga daidai, baka yi zalunci baka yi barna ba, kuma Allah ya baka ita da gaske nan duniya, to wallahi ranar lahira sai ka sha hisabi kwara kwara. Shi yasa aka shiga talaka sai ya shekara 500,000 cikin aljanna, mai kuɗi na ana mai hisabi, saboda duk abin da ya mallaka kwabo kwabo, don ba ma naira naira za a yi ba, kwabo kwabo sai Allah ya mai hisabi, kowane kwabo ya kai ka same shi, kuma bancin ya kai ka same shi, to ya kai ka kashe shi. Shin cikin hanyar halal ka kashe shi ko cikin hanyar haram? Shin banna kai da shi ko gyara kai da shi? Ko kuma wannan huɗu ka ta halal aka magana. To kuma in ma har ka samu duk ka an gama hisabin zaka wucewa ka shiga aljanna, to sai ka tattali duk nauyin dukiyar nan taka ka tsallaka sirati da shi. To ka diba ha gani yanzu a ce ka tara dukiya wadda nauyinta ya kai nauyin dutsen kwatarkwashi, to a ce kuma sai ka tallabe ta ka tsallake sirati da ita sannan ka shiga aljanna, to yaushe zaka shiga aljanna? Ko da zaka shiga kaga sai ka ci ba ne. Amma in ta haramun ce shi babu ma wata magana, in dukiyar ka ta haramun ce azaba ce kawai, kana zuwa lahira azaba kawai zaka shiga in ta haramun ce. To amma shi kuma shine sai ya ce wal ilmu, shi ko ilimi yuqawihi, yana ƙarfafa mutum alal mashi ala sirati, akan wucewar da zai sama sirati. In mutum ya tayar ilimi ranar lahira, to zai taho kamar walƙiya zai wuce, kamar haka haka za su zama ilimin. Yana zuwa wajen sirati fiw kamar walƙiya har ya wuce, sai ya ce ah, shin an ce ba a shiga aljanna sai an tsallaka sirati? To ai ka wuce shi, shi bai ma san ya wuce shi ba. To kaga ashe saboda mi fa'ida ilimi kenan. Saboda haka wallahi bidan dukiya duniya, to ana bidan dukiya don a biya bukatu, amma wallahi duk yadda kai yi da dukiya sai ta zama wahala lahira. Saboda haka kai kamar ya roki Allah, kai dai Allah ya baka ruhin asiri, Allah kuma ko zai baka dukiyar dai to a baka ta ƙwarai wadda kuma zaka yi aikin ƙwarai ita kar ta kai ka cikin wuta. To sai na ƙarshe Shehu ya ce, Sayyidina Ali karramallahu wajhahu ya ce yahtaju an-nasu kullun ila al-alim fi dinihim wala yahtajuna ila sahibil mal. Mutane gabaki ɗaya suna buƙatuwa zuwa ga malami a cikin addininsu. Shin wa zai sanin yadda zai bauta ma Allah in ba da malami ba? Ba sai in malami ya karantar da kai ya faɗa maka yadda zaka bauta Allah ba sannan zaka bauta ma Allah kuma har Allah ya shi bautarka. To saboda haka duk mutane suna buƙatuwa zuwa ga shi malamin nan, amma ba su da buƙatuwa zuwa ga mai kuɗi. To shi mai kuɗi dan ya tara kuɗi ne, kai ina ruwanka da shi? Yanzu misali wanda ya kowa kuɗi shi yadda kila yana ya mu ba ma san shi ba, babu da buƙata da shi misali, saboda ba buƙatar komai gare shi. Ko wanda ya kowa kuɗi garin ga ko ƙasar ga, yanzu Dangote da ya kowa kuɗi Najeriya ko Afirka yanzu nan cikin wadda mu da shi, kaga ba mu da kes da shi. To haka abun yake, shi mai kuɗi babu ruwan kowa da shi, kowa na iya rayuwa ta nan duniya ba tare da mai kuɗi ba, saboda Allah shi ka ci da kai, Allah shi ka baka naka arziki. Amma ilimi bai yiwuwa gare ka ka yi ibada Allah ba tare da shi ba. Saboda haka dole ne kowa na buƙatuwa zuwa ga malami. To waɗanga darajoji guda bakwai da Sayyidina Aliyu karramallahu wajahu ya jero muna, kaga suna gwada mana fifikon ilimi ko kuma ɗaukakar darajar ilimi akan dukiya. Saboda haka amma ilimin nan wa abin da aka so a fahimta shine wallahi ilimin ga da Sayyidina Aliyu karramallahu wajahu ka nuhi, yana nuhi ilimi na sanin Allah. Saboda kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka cewa al-ilmu ilmani, ilmun fil qalbi wa ilmun ala lisan. Ilmun fil qalbi fa huwa al-ilmu nafi, wa ilmun ala lisani hujjatun ala ibn adam. Ilimi kashi biyu ne inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai ilimi na zuciya, shine ilimi na sanin Allah, shi cikin zuciya yake. Sannan akwai ilimi na halshi, wanga irin ilimi wanda zaka tsaya ka karanta na zahiri misali, ko da baka yi aiki da shi ba.
Shehu manzo Allah ya ce shi wannan ilimin na harshe hujja ne akan ɗan adam. Duk ilimin da ka karanta, ka karanta Allah ya ce ai kaza abu kaza, Allah ya ce kaza halal ne, kaza haram ne, to ran lahira sai an hujjace ka. Shin da ka karanta ka yi aiki da abun nan ko baka yi ba? In ka yi ka samu tsira, in baka yi ba ka shiga wuta. Amma shi ilimi na sanin Allah wanda a cikin zuciya, manzo Allah ya ce huwal ilmun nafi, wannan shi a ilimi mai amfani. Shi in dai ka samu ilimin ma'arifa na sanin Allah, to wallahi ka da ka tsira, ka huta. Shi babu wani abu kana samu ne to ka tsira. To kuma shi a ilimin da aka ta ƙoƙarin misali a ja mutane a saita su bisa ga hanyar Allah, su biɗi waliyan Allah, su biɗi shehannai na gaskiya, amma waɗanda an mutanen Allah, don su sanar da su wannan ilimin da za su samu, wanda shi zai zama musu tsira nan duniya da kuma lahira. Saboda haka Allah ya taimake mu ya ba mu wannan ilimin, kuma ya zama mana ilimi mai amfani duniya da lahira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.